To wannan sabuwar makarantar na Tahfiz section ɗin da na koma, sai na ga yanayin tsarin karatunsu yana da kyau sosai. Abin ka kai yaron ka ne, don makarantar ba a magana da Hausa kwata-kwata, hatta Da Larabci a ɓangaren wannan Tahfiz section ne.
Sai da Turanci.
To suna da ɓangarori da dama. A makarantar suna da ɓangaren boko, suna da ɓangaren islamiyya, suna da ɓangaren tahfiz. To kowane ɓangare akan yi yaren da ya dace da abin da ake karantarwa ne.
To su wani yare suke yi?
Suna Larabci suke yi.
Larabci? Shi ki ce min malama dai Balarabiya ce. To masha Allah.
So sai na yi kwaɗayin in kawo yara na wurin, don ba zai yiwu ba in zo in dinga karantar da 'ya'yan wasu ina ba su, ni kuma ganawa.
Ke kuma ga
Sai na ɗauko 'ya'yana sai na kawo su wurin, mu zo tare, in an tashi mu koma tare.
masha Allah.
So hakan nan ina karantarwa sosai a wurin, kuma yarana suna a gurin.
Kuma yaranki suna karatu.
So su ma manyan da suka zo suka ɗan tasa, da yake su ma suna da nasu daidai gwargwado, ranar da ba zan samu zuwa ba, idan wani abu ya kama ba zan je ba, zan tura ɗaya cikin manyan sai ya je ya riƙe min class ɗina.
Ok, kun yi yarjejeniya da su 'yan makarantar kenan.
Eh, sai ya je, eh, sai ya je sai ya riƙe min class ɗin, sai ya karanta. Ranar da shi ma yake da nashi uzurin, ɗayan shi ma mai bi mashi sai in tura shi. To a haka a haka dai muka yi ta wannan. To wannan sai ya bashi daman ya biya kuɗin makarantar yara kuma ya ƙi biya, saboda ina koyarwa a gurin. Sai a haɗa watannin da baka tunani, kowa za a yi salary a bashi kuɗin albashin shi. In aka zo kaina ni sai a hana ni, sai a ce man da ganya ma zai gaya maki, je ki ce baban yaran ki ya biya kuɗin makaranta, in ya biya sai a biya ki.
Sai a cire.
Kuma wannan duk bai sa ni na daina zuwa ba. Sai a yi watannin da baka tunani a haɗa, akan kai har wata 6 ba a ban ko sisi ba, kuma ban fasa zuwa ba.
Kuma ana cirewa ne a cikin Allahu akbar.
Ana cirewa a cikin salari na.
Kuma mai gidan naki ya sani.
Ya sani, saboda hakan ne sanin ma da yayi ya sa ma baya ma wannan komai akai. Duk wani abu na sha'anin makarantar yaran shi komai ni nake yi, ni nake fuskantar wa'innan abubuwan. Ba wai ni ke biyan school fees ɗinsu ba gaba ɗaya, amma dai ta ɓangaren inda nake koyarwa wannan dai a cikin albashi na ake cire shi. To duk wani abin da ya shafi karatunsu, wani program da ake yi na iyaye meye meye bai taɓa zuwa ba. Tun daga farkon karatunsu har zuwa yau ni nake zuwa. In ba yanzu ba.
Mafi yawancin maza haka suke, duk mu haka muke mafi yawancin mu maza.
To amma ya kamata a ce ko da sau ɗaya at least ka je ka leƙa ka ga me ɗanka yake yi.
In ko da sau ɗaya sau biyu dai mutum a ce sun a tarihance dai a ce ka taɓa zuwa dai.
Me ɗanka yake yi, wa ke koyar da ɗanka, yana da kyau ka gani. Wane irin mutum ne yake karantar da yaronka, yana da kyau ka je ka gani.
Gaskiya ne.
To duk ire-iren waɗannan babu. Ban san ko rashin kula ne ba ko rashin mai da hankali akan haka. To a haka a haka dai muna cikin wannan. To shine fa
Aka kawo mata.
aka kawo. To kaga an je an kawo. Wasu sun ce eh abin da ya sa abin bai mun ciwo ba kenan, saboda na san ina da sana'a, ina kuma da aikin yi.
Kuma ba wani kina ma jin daɗin auren ba ne dama.
To dama can kuma dama an kai 99% da 1% da 1% ake tafiya.
Shi yasa kila baki eh. To gashi ita kuma daga zuwanta za ta ƙarasa 100%. To gashi daga zuwanta kuma za ta ƙarasa 100% ɗin.
To
To ke me kike mata da zafi da za ta nemi?
waɗannan abubuwan dai da bani da lokacinsu, da ita da mijin gaba ɗaya, duk wani fitinan da suke nema na da shi bani da lokacinsu, ban taɓa tanka musu ba, kuma 'ya'yana na hana su tanka.
Mm.
Don 'ya'yana manyan wani lokaci idan ta yi wani abun sukan ce za su yi mata dukan tsiya, in hana su.
Mm.
Ce kar wanda ya kuskura, ko a mafalki ko ina nan ko bana nan, kar wanda ya kuskura. To wannan sana'o'i nawa da nake yi da aiki da nake yi shi ya tsole mata ido.
Mm. To wai hana ta ta yi?
To za ta ga ni dai gashi dai ba dai wata mai arziki ba ce dai, amma ni dai ina son rayuwa na wadata.
A baiwa Allah, duk wanda ya ganki ya ga wadata, ki ji tsoron Allah.
Ina
Duk wanda ya ganki alhamdulillah, masha Allah.
ina son ina son ina son ina son a ce a cikin gidana ba abin da na nema na rasa.
Mm.
Shi yasa ma na dage da sana'a sosai. Duk wani abin ƙyale-ƙyale na mata in dai zan gan shi a gidan wata ina da halin yin shi to zan yi shi domin nema in ɗebe ma kaina kewa.
Mm.
Ko kuma yara duk wani abin da zai sa su je wani gida su gano su riƙa filin cewa eh su sun ɗan samu wani Tauyi ko na ƙasu.
Mm.
Ina ƙoƙari ta wannan ɓangaren in kyautata musu ko don in kauda hankalinsu zuwa ga wani abin da ba shi ne ba.
Masha Allah. Mm.
To ire-iren waɗannan abubuwa dai haka. Dan ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani tafiya da ya yi mai nisa haka, ya kai kusan wata 2 bai dawo ba. A lokacin da zai dawo gida fa gashi masha Allah ka ce gidan gwamna, amma wallahi idan aka shigo inda zaka zauna babu.
Wato fasalin gidan naku waje duk wanda ya ga ƙirar dan ƙararren gida.
Haba wa kaman gidan gwamna, sai ka shigo sai aka iske manjan ma da za a yi girki babu.
Amma sai an shigo ciki kuma sai a ga wani abu daban. Subhanallah. Kuma ba wai babu kuɗin ba ne ba.
Magi, gishiri, waye duka babu.
Ba kuma babu kuɗin ba ne.
Sai a ɗan abin da ya tsakura ya ba mu nan na cefane shine za mu siya komai da komai, a siyo magin, a siyo gishirin, a siyo manjan, a siyo.
Subhanallah. Kowa zai kalli gida daga waje sha'awa.
Wallahi ai ko zan haɗiye Alƙur'ani in ce ma mutane babu irin waɗannan abubuwan da suke tunani ba su yadda ba.
Ai ba za a yadda ba.
Dan ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani lokaci zan yi miyan kuka, sai na ɗauka hijabi na da ₦20 ɗina a hannu na shiga maƙota. Akwai wata maƙociya ke sai da tumatiri tun lokacin duniya na kwance. Sai na je in siyo tumatiri in ɗan sa a miyan kuka. Ina zuwa tana gani na sai ta ɗauko babban leda.
To, ka ga mata Alhaji.
Sai na ce mata a'a, ɗan kaɗan zan siya. Irin sai na nuna mata kaya, ba zan nuna karanta na ba.
Eh, zaki akwai ɗan abin da zaki da shi ne.
Na ce zan ɗan saka a ɗan miyan kuka na ₦20 nake buƙata. Sai ta kalle ni sai ta ce ba ke ba ne mama waɗannan yaran?
Eh, Allahu akbar.
Na ce eh. Ba ke ba ne masu gidan gate ɗin can? Na ce eh ni ce. Ce shine kuma ake ce tumatir ₦20. Ta juya min baya.
Allah. Allahu akbar.
Sai na ce mata eh ni ce, ki haƙuri ɗan kaɗan nake buƙata wanda canji ne.
Allahu akbar.
Sai ta ɗauko sai ta bani na wuce. Ire-iren waɗannan abubuwan suna da yawa. Don ko na kwana faɗa musu, duk da dai ban tun da nake ma babu wanda ya taɓa sanin halin da nake a ciki a unguwan tun a lokacin har ma na bari.
Ba za su yadda ba. Hmm. Ki rufa mashi asiri, kima ki rufa ma kanki asiri.
Ba wanda ya sani a gidanmu ma, kowa yana gani na kamar ina damawa ne kawai, ka gane.
Mm.
Ba wanda ya sani, mahaifiyata ma bata san halin da nake a ciki ba, ire-iren waɗannan abubuwan.
Mm.
To a haka a haka sai ga amarya ta zo, da Allah ka gaya min me zai man ciwo.
Babu. Tana dama ke ke kula da kanki.
Me zai man ciwo?
Mm.
Eh, kaya ne a tamfashe so ɗaya a shekara, shekaran ma in an yi sa'a.
Masha Allah. Kuna da shekara nawa da aure ya ƙaru?
To ka gani. Eh, 20, 20 da ɗoriya ma ya ƙaru.
To,
To a haka, to da ta zo ta iske komai irin tana ganin tun tana tunanin shi yake ba da abubuwa da ake yi dai ta zo dai har ta gane dai abin dai ba haka ba ne.
shi yake yi sai ta ga ba haka ba ne.
Sai ta zo, imagine kaga dai yanzu a society yanzu za a ce gidan kowa akwai gas cooker ko kusan birni da ƙauye.
Mm. Mm.
To mu ba mu san shi ba a gidanmu.
Duk wannan da ƙararren gidan.
Wallahi ba mu san shi ba a gidanmu. In fact ma wani lokaci na taɓa zuwa gidan yayana ya ce in kunna, na ce wallahi ban iya ba. Ya ce ke kake kawo min zancen banza mana. Ya ce ni zaki mai da sakarai ki ce baki iya kunna. Ce wallahi yaya ban iya ba, ban taɓa ɗora abu akan shi ba sai a nan gidan.
Ka, lallai.
To ire-iren waɗannan abubuwan. ₦50 ɗin da za ta siya icen da za ta yi girki sai ya gagare ta. Ni kan eh ni kan zan ɗauka galan in miƙa ma yara in ba su.
Ita amaryar taki.